الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبركة مدى safiya na ranar Lahadi a wannan makaranta mai albarka, makaranta na Madrasatu Aljamil, domin gabatar da laksha da muke gabatarwa na mata a ƙarshen wata a duk lokacin da dama ya samu, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala ba mu samu daman gabatar da karatun ba satin da ya gabata. Muka ce wannan sati insha Allah za mu gabatar da laksha ɗin. So insha Allah ta'ala lakshan da za mu gabatar yau lakca ne mai taken a rayuwar mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata magabata waɗanda suke cike da imani da kuma tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Na ɗauki namazaj akan wata mace cikin mataye wanda ake kiranta da suna Ummu Sharik ko Ummu Shuraik. Ummu Shuraik, babu shakka cikin labarinta akwai abubuwan ban mamaki. Daga cikin abin da ya faru wanda za mu ji, imani irin na Ummu Shuraik ya kai matakin Allah Maɗaukakin sarki sai da ya saukar mata da guga daga sama ta sha ruwa a lokacin da take tsananin cikin ishi, kuma ishin ruwa ya kai ma matakin raba ta da rayuwarta. Kenan ashe wanda zai tabbatar mana faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamula minan nisa'i kamula minan rijali kathir. Manzo Allah ce daga cikin mazaje akwai waɗanda suka cika kamala suna da yawa. Cikinsu akwai annabawa, akwai salihan bayi, akwai ashuhada wanda suka tafi suka je suka yada addinin musulunci suka rasa rayuwarsu ta wannan hanya. Sai manzo Allah ya ce wa ma kamula minan nisa'i illa asiyatu imra'atu fir'aun. Yace daga cikin mataye ba a samu waɗanda suka cika kamalansu wajen cikan kamala a matsayinsu na mataye da suka bar tarihi mai kyau ba. Akwai daga cikinsu sai ce akwai Asiya matan Fir'auna wa Maryam binti Imran. Manzo Allah ya ce da Maryam binti Imran, Maryam kenan yarwa ƴan Imran, maman Annabi Isa. Sai manzo Allah ya ce wa inna mathala Aisha ala sa'irin nisa. Manzo Allah ya ce misalin na Aisha akan sauran mata kamar salis saridi ne ala sa'iri ta'am, kamar misalin abinci ne da ake kiransa da suna as-sarid akan sauran abinci. Abinci mai daraja ne. Nana Aisha wanda yake gwada darajanta da kimanta. Shi yasa manzo Allah ya tashi kiranta sai ya kira ta da wani karsashi ya ce ya Aish, yake kiranta da shi. Saboda haka mataye suna da daraja, amma mataye masu imani su suka samu wannan daraja. Matayen da ba sa iya ɗaukan wuka su nuna wa mazajensu. Mataye ne waɗanda ba sa iya dambaruwa da faɗa da rikici da hayagaga tsakaninsu da mazaje. So mataye ne waɗanda tsoron Allah ya cika zuciyarsu. Sun yadda duk abin da suka samu daga wajen Allah yake. Sun yadda a ƙaddaransu idan akwai yi musu kishiya ba wanda ta isa a duniya ta hana a yi wannan kishiyan, ko uwar miji ne. Sun yadda a ƙaddaransu cewa idan akwai zama da mata huɗu ne a cikin gidanta, ita ce cikon na huɗu a matsayinta na amarya ko a matsayinta ta uwar gida ko a matsayinta ta uku ko ta huɗu, to ta yadda da cewa ta yadda da wannan ƙaddaran babu bin bokayi. Wai da su ne mataye masu imani, su ne mataye masu daraja.
Su ne irin matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kiransu da suna almar'atu salihah. Su ne mata na ƙwarai. Su ne matan da idan miji ya fita a gida sukan tsare masa mutuncinsu. Su ne irin matayen da in mijin na nan tana jin tsoron Allah, kazalika idan baya nan ma tana jin tsoron Allah. Su ne matayen da ake kiransu da suna almar'atu salihah. Saboda haka almar'atu salihah da kike jin ake fada, ba kawai ki sa hijabi kina yawo da niqabi shike da ki zama mar'atu salihah ba, akwai hali da muwasafat na mar'atu salihah. Sanya hijabi har ƙasa wajibi ne ga ya mace ta rufe jikinta, kuma siffa ne na mumina. Sanya niqabi sunna ne muakkada, sunna ne mai ƙarfi mace ta rufe fuskanta. To amma ina halayya na mar'atu salihah a jikin niqabi da hijabi kawai yake? A'a, yana nan a jikin kora bakin hali a cikin rayuwanki. A wayi gari miji duk lokacin da ya kalle ki farin ciki ne zai ji a cikin zuciyarsa, ba sai ya tuna da kaikayin wani abin da kike masa wanda bai masa ba. To wallahi a cikin rayuwar mata magabata, mata na ƙwarai, wallahi akwai abin koyi hajiya, akwai abin da ya kamata ki koya. Ki sanya imani a cikin zuciyarki, duk abin da ya same ki ki kaddara daga Allah yake. Idan Allah ya baki ba wanda ya isa ya hana ki, idan Allah bai baki ba ba wanda ya isa ya baki. To wannan shine abin da ya kamata mu koya. Saboda haka shi yasa nace bari mu ɗauki namaza cikin wali cikin rayuwar Ummu Shuraik dan mu gani. Ummu Shuraik me sunanta? Malaman tarjama da malaman tarihi na sira suna cewa Ummu Shuraik ana kiranta da suna wato ainihin sunanta ana kiranta da suna Gaziya, ko su ce Shuraik binti Jabir Al-Gafariya Al-Ansariya. Wasu suka ce a'a, ana kiranta ne da suna wato ainihin Shuraik binti Khalid bin Abduwadin bin Zaid bin Sa'alaba, suka ce sunanta kenan. Wasu kuma suka ce a'a, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo ce Ummu Shuraik al-Ansariya al-Qurashiyya ake ce mata. Ummu Shuraik babu shakka wannan suna nata na Ummu Shuraik. Wasu malamai suka ce a'a, alkunyanta ne Ummu Shuraik din, amma asalin sunanta ana kiranta da suna Gaziyatu binti Jabir bin Hakim. Gaziya bintu Jabir bin Hakim sunanta kenan. Kenan idan ya tabbata wannan sunanta ne, ya halatta ki sawa yarki suna Gaziya saboda koyi da halin wa Ummu Shuraik wajen imani da tsayuwa akan addini. Sunanta Gaziya. Eh, suna ne mai kyau. Kin san mata suna nan suna neman sunaye masu kyau, amma ki ne ki duba sunan da ya dace ki sawa darki, kar ki je ki nemo sunan dabino ki daura wa yaro ko ki daura wa yarinya. Babu shakka Ummu Shuraik malaman tarihi suna tabbatar da cewa asalinta mutumiyar garin Madina ne, kuma tana daga cikin kabilan Daus. Kabilan Daus, ku saurara malama, kabilan Daus su ne kabilan Abu Huraira radiyallahu an. Yasa Abu Huraira sunansa Abdurrahman bin Sakhar ad-Dausi. To kabilansu ɗaya da Ummu Shuraik. Ummu Shuraik malama ce, saboda an rawaito hadisai daga bakinta wanda ta ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai magana da Qatada ya kawo, yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tazawwaja bi imra'atin min al-ansar min bani Najjar. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mata daga cikin mutanen garin Madina, wacce take kabilan, wacce ta fito daga kabilan Bani Najjar. Sai wasu malamai suka ce hiya Ummu Shuraik, ita ce Ummu Shuraik. Faqala, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inni uhibbu zawaja min al-ansar. Manzon Allah yace ni ina son in auri mace daga cikin garin Madina.
Amma sai ya ba da labari ya ce wa akhbara annahu yakrahu ghayrata kunna falam yadkhul biha. Yace amma manzo Allah ya ce ina kyamar kishin su saboda suna da kishi. Kinga kenan aka ce mene kishi kumallon mata ko? Yawa. Macen da bata da kishi wai mata suke ce mata? Mace ba kishi menene? Tinkiya ko? Eh? Ko jaka ne ake faɗa? To amma kishi wani iri? Kin san kishi daban, jahilci daban. Kishi shine ki kishin mijinki akan abin da ya dace, wajen biyayya, wajen ado, wajen wanka, ki daina tafiya kina wari. Wannan shine kishin. Ba kishin da hayagaga da fada da rigima a cikin gida ba shi ba ne kishi, wannan jahilci sunansa. Dan duk gidan da aka dasa fada da rigima a cikin gidan, to zaki samu talauci zai yawaita a cikin wannan gida. Shi yasa zaki samu gidan talakawa, gidan da ake cin taliya sau ɗaya a rana, ko ake cin wato ainihin shinkafa da miya sau ɗaya a sati saboda talauci, to zaki samu wannan gidan an fi da kuwa a gidan. Ga talauci, ga mene, ga hayagaga. Ga talauci, ga hayagaga. To saboda haka abin da ake buƙata shine ki yi kishi akan biyayya, kishi akan riƙe miji, kishi akan biyayya, kishi akan sanin ya kamata. Matan Annabi suna yin kishi, amma ba kishin jahilci suke yi ba. Ana kishi ne akan rige-rige da munafasa wajen ado, rige-rige wajen kyautatawa. Na samu kuɗi na nayi abu, ta samu kuɗinta ta yi abin da ya dace wa mijin, ni ma na samu, a yanzu bari yi abin da ya doge nata. Haka ake yi. To amma matan yau fa su ƙoƙari suke mene, duk abin da ya shiga sai dai nashi ya shiga, amma nata in ya shiga sai an biya ta. Ai na faɗa nake ce muku, riba adiresin muke yi ko kuma muna against din cewa idan kin cika wani kuɗi a cikin kuɗin cefa namiji ya biya ki ba. Amma akwai mene, ido wai ba mudu ba, ya san me, ya san kima. Allah ya miki wadata, wata zaki samu mijin ne ma ya bata jarin da farko. Tikitan naira 500 ne ko 200 ta cika akan wani abu, amma miji na dawowa za ta yi maganar a biya ta kuɗin ta. Yau baki karanci labarin Nana Khadija ba radiyallahu ta'ala anha, nawa ta ciyar da dukiyanta wajen ciyar da wani sahabban Annabi a lokacin da aka samu su buƙata da muhasara. Ta ce a biya ta? Ya kamata ne ke ya kamata ki duba wai shin da waye suke cinye kuɗin da ke da ƴaƴanki? Ke da ƴaƴanki kuke ci? So da yawa mazaje na su dawo daga kasuwa ko daga wajen aiki, loman da yake akan abinci wani da yayi uku huɗu shikenan zai tura wa yaran. Kefa akwai matan da zaki samu ita kadai tana cin taliya leda ɗaya a gidanta saboda mugunta. A lokacin da take gidansu ba ta iya cin, ba za ta ci wannan ba, dan ba za ta samu ba. Yawa, amma da ta zo nan yanzu ta buɗe cikinta. In kika duba kika gani, za ki ga kusan rabin rayuwar maza wahala suke akan wa? Akan mata. To amma abun bakin ciki shine matan suke koma suna cusa musu bakin ciki da mene? Da hawan jini. Ki zauna ki riƙe gidanki, ana yin ya kamata ne. Mata masu imani riƙe mazajen suke da ya kamata. Dubawa suke yi ya za su yi su rabu da lahiransu, su rabu da duniyarsu lafiya, lahiransu ta musu kyau. Kar ki damu da mijinki, a'a baya kaza. Kin san akwai wani kuskure da mata suke wanda nake faɗa. Idan miji na miki kuskure ko kuma bai tsayuwa akan hakkinsa, sai ki tsaya ke ma mene, ki ce ai shi ma baya kaza, dan haka ita ma ba za ta yi kaza ba. Alai kin manta da cewa lahiranki da nashi ba ɗaya ba ne. Kowa Allah zai tambaye shi ne akan kansa. Idan bai cika kuɗin cefane ba, Allah zai tambaye shi akan hakkin kuɗin cefane da bai cika ba. Yayin da idan baki masa biyayya ba, ko ya kira ki zuwa ga gadon baccinsa kika ki, wannan kuma Allah madaukakin sarki zai kama ki akan wannan. Dan da ki kwana ne mala'iku suna Allah ya tsire miki. Kar ki ce a ai ba a ba da abinci ba ne a gidan. Kin tambayi anguwa an hana ki, to saboda haka bari ki bata masa rai, ki masa rashin kunya. To Allah madaukakin sarki ba zai duba a'a wai zumunci da ki je yi an hana ki an ce sai wani lokaci ba, a'a rashin kunyan da kika yi Allah zai kama ki da shi. Ku fahimci wannan? Rashin mutuncin da kika yi shi Allah zai kama ki da shi. So karatu ne wanda mata da yawa ba sa ganewa. Na gaya muku alal kasratil kasira, ku duba Nana Asiya radiyallahu anha.
Nana Asiya a lokacin da take ƙarƙashin Fir'auna, na sha faɗa wa mata in ce duk fa rashin mutuncin mijinki, duk rashin mutuncin mijinki yayi sai kai Fir'auna. Mutum nawa ya kashe? Fir'auna fa ana maganan yara sama da mutum 10,000 ya kashe. Amma wannan dalilin bai sa Nana Asiya ta duba Fir'auna a matsayinsa na wanda ya ce ana rabbukumul a'ala, ya ce ni ne Ubangijinku overall. Shi fa cewa shi Allah ne. Ya yadda akwai Allah a sama, ya ce amma Allah da ke sama shine ubangidansa. Amma wannan ya sa Nana Aisha ta masa rashin kunya akan zaman aure? Nana Asiya ta masa rashin kunya? Ya ce kai ruwan wanka, ta ce ba za ta kai ba? Ta masa tsawa? Ta gaya masa bakar magana? Ta kama kokuwa da shi? To wannan shine karatun da mata da yawa ba su gane shi ba. So saboda haka wallahi mata zaka tausaya musu a wani lokaci. Rashin mutunci ne da ta buɗe a cikin gidanta, wai dalilin ta shine me ita ma ba a mata abin da ya kamata. Miji ne bai dinka mata kayan sallah ba, miji ne bai mata saya mata hijabi ba, bai sai takalmi ba, bai yi kaza ba, bai siyo omo ba. To saboda haka duk wani rashin mutunci ta buɗe shi. Ya kamata ki sani hakkinki wanda ba a sauke ba Allah zai tambaye shi akai. Amma kuma hakkinki dole ne ki sauke wannan. Ina fatan kun gane ai. Ki nemi lahiranki ki zauna lafiya. Wannan dalilin ya saka ku duba Ruqayya yar manzon Allah, lokacin Amr ibn al-As kafin ya musulunta ya taho cikin mutanen da suka zo su yaƙi wa? Su yaƙi manzon Allah matsayin sa na mijinta wanda yake aurenta. Mijinki ya taho yaƙan mahaifinki, ya zara takobi zai yaƙe shi. Wa zaki bi baya? Eh? To shi yasa muke so a muku orientation, ku saurara ku ji. Shi yasa muke so a muku orientation ku san wai me ake kira da suna zaman aure kuma waye miji. Dan matan yanzu ba su san wa ake kira da suna miji ba. Ba su sani ba. Babanta annabi ne. Yaƙi ya kaure tsakanin musulmai da kafirai. Mijinta ya ɗauki takobi ya je yaƙan babanta. Aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi. Da ya zo da tsautsayi zai iya kashewa babanta. Ku fahimci magana fa yadda hatsarin maganar yadda yake. Muƙaddara mijinki ne commissioner of police. Sai ya zo ya tattara babanki. Yasa aka je aka ɗaura babanki. Wa za ki bi baya? A kalan irin yadda mata suka ɗauki aure a yau, zai dawo ya same ki a gidan? To kin gani yayi? To ita ta san an tafi yaƙi ne kuma babanta aka je yaƙa, kuma ta zauna a gidan auren. Kin ji? Aka je sai aka yi rashin sa'a sai aka kama mijin a matsayin fursunan yaƙi. Da aka kama shi aka kawo shi gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Annabi sai ya kira sahabbai suka yi shawari ya za a yi da su. Umar cewa yi ya ce kowa daga cikin mu duk wanda aka kama dan uwansa kowa a bashi dan uwansa ya je ya kashe shi. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce a'a ba haka za a yi ba. Ce a sa ma kowa mai kuɗi ya fanshi dan uwansa. To shine sai Nana Ruqayya yar Annabi akwai sarƙa da ta gada ta wajen mahaifiyanta. Ku ji abun fa. Sarƙa ne da ta gada na mahaifiyanta. Ta ɗauki wannan sarƙan ta tura da shi Madina wa babanta akan cewa ya sako mata mijinta da ya je yaƙansa. Ki gane miji ba abun wasa ba ne hajiya. Eh? Ke yanzu yaya zaki idan da haka ne? Ai auren ya kare kenan, kin sallame kanki kafin a sallame ki. Ko ba haka ba ne? To wannan shine dalilin da yasa muke cewa ya kamata ku tsaya ku fahimci me ake kira da suna zaman aure. Wallahi zaman aure ba abun wasa ba ne hajiya. Mata da yawa suna wasa da auren su saboda ba su san me ake kira da suna kiman aure ba. Basu san me ake kira da suna darajar zaman aure ba. Ke ce kika yadda kin yi sallan asuba raka'a biyu, baki fai raka'a takwas ba. Kin yi raka'a huɗu na azhar, baki raka'a 12 ba.
Kin yi raka'a 4 na mene? Na la'asar, baki kai shi raka'a 17 ba. Kin yi magariba raka'a 3, baki yadda kika yi 10 ba. Kin yi isha'i raka'a 4, baki yadda kika yi raka'a 20 ba. Wai dan me yasa kika yi wa'annan duka? Umurni ne nawa? Na Allah. Kin yadda cewa idan kika ƙara ko raka'a ɗaya Allah ba zai karɓa ba, haka ne? To me yasa a zaman auren ku ba ku yadda Allah da manzansa su muku jagoranci akan zaman auren ku ba? Kowa tana yadda ta ga dama ne. Me dalilin haka? Saboda haka ƙalubale ne akan mata a yau. Ya kamata ku san zaman aure da magana da ake akan miji ba abun wasa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa haka fa yasa aka kawo wannan sarkan da ya karɓa ya gani, sai ce idan yana faranta muku rai ku karɓi sarkan nan ku saki mijinta, ku sake shi. In kuma za ku karɓi sarkan, kun da ku saki mijin da shi da wane da sarkan duka kuma yar mata da sarkan shi yafi. Manzo Allah ya juya ya ba su baya. Suka yanke hukunci a sake mijin tare da sarkan a mayar da shi. Kuma aka saki shi ya tafi. Miji ya fi wa? A nan wajen me kika fahimta? Miji ya fi wa? Miji ya fi uba. Babanki hajiya, babanki, babu inda Allah madaukakin sarki, babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babanki, babu inda Allah, babu inda manzon Allah ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda ahadan la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min izmi haqqi alaiha. Babu inda manzon Allah ya ce da zai yi umarni a bauta ma wani da ya ce a bauta wa babanki. Amma me ya ce akan miji? Manzon Allah cewa da zan yi umarni ma wani yayi sujjada ma wani, ya ce wallahi tallahi da mace dan ce ta yi sujjada wa mijinta. Ku gane maganar gidan aure fa ba maganar wasa ba ne ba. Wallahi ku shafa wa kanku ruwan sauri, ruwan sanyi, kowa ta riƙe aurenta da ya kamata. Ki binciki biography magabata yadda suka zauna da matayensu. Ki duba matan ƙwarai, mata masu imani yadda suka zauna a cikin gidajensu ki gani. Yau ki duba ki ga kiya kike da zaman aurenki. Miji zai miki magana ne, ki mayar masa da gatse da ke ga dama. Aikin cikin gida wanda ya shafe ki, wai sai an sa kiki yi, kuma ba za ki cikin daɗin rai ba. Ranki sai ya ɓaci kafin tukunna ki. Za fa ki, amma sai ranki ya ɓaci, kin ɓata masa ne kafin tukunna ki. Wani irin zama ake yi? Wani irin zama ne wannan? Ba ki gane mijinki katanga ne a cikin rayuwarki sai nan da kika duba babu shi tukunna. Za ki fahimci menene rayuwa. Kar ki ɗauka duk abin da kika gani a tsakar gidanki kike gudanar zai zame miki alkhairi a rayuwarki da addininki, kuma da za a tara miki ladan ki gani, za ki sha mamaki, za ki fatan ina ma da a ce ki dawo duniya ki ci gaba da yi. Ku duba Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha, aiki ne mata yawa a tsakar gida. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce mata har sai da aka wayi gari hannunta sai da ya kanta, hannunta sai da ya kanta hajiya. Yar annabi fa, wanda manzo Allah ya ce Fatima hiya bid'atun minni, Fatima tsoka ne a jikina, hannunta ya kanta saboda aikin tsakar gida. Yau me aikin ki a tsakar gidan? Ki tashi ne fa kawai ki share tsakar gidanki, yaranki ko yaran da aka bar miki a matsayin ki raine su, ki musu wanka ki tura su makaranta. Shine zamo bala'i akan mata a yau. Wata bakin cikinta da tashin hankalinta akan ƴaƴanta ma, ta yi wanka wa ƴaƴanta ta tura su islamiya aiki ne a wajen su. Yanzu jiya nake magana wa yara nace musu kuna yin wanka kuwa kafin ku zo islamiya? Shiga cikin aji ne na ji ajin ya ɗauka bam. Nace yaran, nace ba kwa wanka saboda kun raina makarantar islamiya. To duk matan da ta ga yau an dawo da ɗanta bai yi wanka ba ne. Makarantar boko za ku musu wanka da safe, ku tura su, ku wanke socks, ku tura su ina. Amma makarantar islamiya kana shiga aji ka ji ya ɗauka bum. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ɗanki, wai ƴaƴanku ba za ki iya yin wanka wa ɗanki, ki shirya shi ki sa masa makarantar, ki sa masa uniform ɗin makarantar islamiyya tafi ba. Ta ina zaki riƙe ɗan wani fi sabilillahi? Ta wani hanya? Ta wani hanya idan an bar miki marayan da aka baki a matsayin amana zaki riƙe shi? Yanzu ke akalan imaninki ba za ki iya yin wanka wa marayan da yake hannunki, ki shirya shi, ki goge uniform ɗinsa, ki tura shi makaranta ba? In dai baki iya yi wa ɗanki ba, wallahi ba za ki iya ma ɗan wani ba. To ƴaƴanku ma suna wari, ballantana ƴaƴan wasu. Wannan shine baƙin hali da yake cikin zuciyar wasu mata a yau, kuma ba inda zai kai ki sai hawiya. Wallahi kina yi wa kanki ne. Duk wanda ya gyara kansa yayi wa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Wallahi in kin gyara kanki kika yi wa, In kin munana kanki kika yi wa. Yawa. Shi yasa ga sunan muna kallo, mace ne da ta yi aure ta kasa yin haƙuri ta zauna zaman aurenta, ƙarshe ta zo ta kare da mene? Ta kare da soya dankali ne da awara a bakin hanya. Ta kasa haƙuri a cikin gidanta, ta dawo kuma tana haƙuri da kwastomomi a bakin hanya. A zage ki, a saya, a ci bashi, a kibiya. Kin san wato jarrabawa da mata ba su gane ba, jarrabawa da Allah yake muku shine kin ki haƙurin zaman aure wanda zaki samu lada. Miji ya ci kuɗin ki naira 200 500 ya ki biya, kin ki haƙuri, to kin kaso auren kin zamo bazaura, kina soya dankali a bakin hanya da kosai da me da awara. Za a zo dole ki yi haƙuri da kwastoma, wani zai saya ya zage ki a wajen, wani zai gaya miki bakar magana, wani zai ci ya ki biya. Duka zaki yi haƙuri da wannan, amma a can gidan aure kin ki, wallahi wannan kuma ba ki da yadda zaki da wani, wallahi in ya ci ba zai biya ba. Kai akwai wanda kullun sai ya ci bashi, ko baki so sai ya ci, ko ba inda kika iya da shi. Yawa, ya ci bashin 500 ya biya 150, gobe kuma zai ƙara. To haka Allah ya jarabci mata a yau, sun kasa haƙurin zaman ibada, sun kama haƙurin da bai da lada. Haƙurin da bai da lada ne. In baki yi haƙuri da mijinki ba, kika yi haƙuri da shi ba, ki yi haƙuri da zamantakewanku ba, ku cuɗi juna, abin da ya samu ki amfani da shi ba, to dole za ki yi haƙuri da a inda ba haƙurin ba zai samar da lada ba. In kin kiki yafe masa akan 500 ɗinki da ya ci, to za a miki zarran naira 1,500 na kasuwancin da kike yi, kuma ba wanda kuma ba za a biya ba, kuma sai dai ki Allah ya isa ƙarshe, kuma ba za a biya ba. To saboda haka nasiha ta gare ku shine ku ji tsoron Allah. Kowace mace da kika gani, kowace da kika gani, wallahi fal mar'atu ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Dukkan ku Allah zai tambaye ku akan ƴaƴanki, tashin su da safe, wanke su, sharan tsakar gida, wanke wankenki, lura da lafiyan ƴaƴanki, Allah zai tambaye ki akan wannan. To haka ƴaƴan da aka bar miki amana akan ki, maraya da aka bar miki, an bar miki maraya a hannunki ko marayu biyu ko uku a hannunki, ki ji tsoron Allah, ki sani duk abin da zaki ko duk abin da babansu ya miki, baki da kes da wannan. Ke marayun da suke hannunki su da ki ji tsoron Allah, ki riƙe da ya kamata. Ga addu'a annabi akan ki, me manzo Allah ya ce? As-sa'i alal armarati wal Mujahid fi sabilillah. Duk wanda yake kai kawo akan mijin, akan matan da mijinta ya mutu ya batta da ƴaƴa yake ɗaukar nauyin su, ko wanda yake taimakawa marayu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kwatankwacin ladanki kaman kwatankwacin wanda ta tsaya ne tsawon shekara tana sallan dare bata taba yankewa ba. Waye sallah danki sai kin je gaban Allah. Gargaɗi Allah yayi, fa ammal yatima fala taqhar. Game da maraya ki hattara, wallahi ki hattara da riƙon maraya a hannunki, ki hattara. In kina neman rayuwanki ya ruguje, ki shiga bala'i, ki sayi tiketi na shiga masifa a cikin rayuwarki, a baki ajiyan maraya ko riƙon maraya ki riƙe shi ba da ya kamata ba, wallahi kin sayo bala'i wa a cikin rayuwarki. In kika yi wasa, Allah zai miki jarraba wanda har ƙarshen rayuwarki wallahi zaki kasa gane idan kika dosa. Sai Allah ya dubi abin da kika fi so sai a jarabce ki da shi, sai a jarabce ki da abin. Ku yi hatara. Duk wanda ta wayi gari akwai maraya a hannunta, ko marayu a hannunta, ko ƴaƴan riko a hannunta, ki ji tsoron Allah ki riƙe su da ya kamata. Gari ya waye, ki musu wanka, sa musu uniform, kaɗa su makaranta, goge uniform ɗinsu. Allah zai sa za su miki wata rana. Duk wanda kika masa alkhairi bayan ya taso, Allah Maɗaukakin sarki zai sanya tausayinsa a cikin ranki, ba zai manta da ke ba. To amma mata yau suna da kisarun nazar, ƙarancin tunani. Wai ita damuwanta babansu ne yana mata ba daidai ba, saboda haka akan yaran nata rama. Jahilci ne wannan. Yawa. To abun bakin ciki shine wata zaka samu wata jakan akan ƴaƴanta ne ma. Ƴaƴanta ma tana musu mugunta. Ƴaƴanta ba za ta lura da su ba. Ƴaƴanta ba wanka, ƴaƴanta ba burushi, ƴaƴanta ba kaza. Duwa zai miki wannan aikin? Aikin ki ne fa, hakkin ki ne. In kin sauke, kin sauke wa kanki ne. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Saboda haka ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Balil insanu ala nafsihi basira, kowa ta san kanta. Saboda ki gyara, in kin gyara kin yi wa kanki ne.
In baki gyara ba, kanki kika yi wa. Kowa da kike gani in yayi mai kyau kansa yayi wa. Allah ya samu wani lafiya. Saboda haka kaɗan daga cikin abubuwan da Ummu Shuraik za mu karanta a kanta shine Ummu Shuraik, kamar yadda Imamu Zahabi yake ishara a kanta, yana cewa wa qalu laha, ana cewa a kanta la'allaki aslamti kama aslama zawjaki. Mijinta ya musulunta, daga baya ya rasu. Sai zamana a cikin garin Makka ta musulunta kuma tana musuluntar da wasu a ɓoye, babu wanda ya sani. Saboda haka lokacin da suka fahimci cewa lalle ta musulunta kuma tana musuluntar da wasu mata, tana musu da'awa ta ƙasa babu wanda ya sani, faqamu bi ta'azibiha, sai suka tashi, kafurai suka tashi suka fara azabtar da ita, hatta bi hamliha ala jamalin galizin, suka ɗauke ta suka ɗaura ta akan raƙumi, suka kama hanyar tafiya da ita. Ana tafiya da ita a cikin sahara, wa yut'imunaha khubz bil asl, abin da suke bata abinci, tafiya ne tsawon tafiya suka yi, abincin da ake bata kawai shine sai a bata gurasa da zuma, amma ba ruwa. Ka ci gurasa da zuma ya makale maka a mene, a ƙirji, kuma sannan babu ruwan da za ta sha. Likai ta'atish, suna mata haka ne domin ta ji ishin ruwa ya tsotsa ruwan jikinta, kuma gashi ba ruwa. Kun san ba Yahudi, wato ba Yahudi, ka roki Allah ya raba ka da sharrin ba Yahudi kawai. Sai da aka wayi gari suka ajiye ta a cikin rana, rana ya buge ta, rana ya buge ta, ya buge ta hatta zahaba aqluha, har sai da hankalinta ya gushe. Akan fa kawai ta ce ta yadda addinin musulunci shine addinin Allah, kuma ana kiranta ta dawo kan addinin nan ta bari, wallahi bata gushe ba, ta ce tana nan daram. Zaki iya a ɗauke ki a kai ki cikin sahara, ba ruwa ba komi, ga rana, kin taɓa jin ranar sahara ma tukunna? Ba fa irin zafin rana ne na tsakar gidanki ba. Zafin ranar sahara yana dukan kwakwalwanta har sai da hankalinta ya gushe. Ana ce mata ta dawo ta bar addinin musulunci, amma bata bari ba. Za ki iya dogewa kan addininki akan haka? Wani irin karatu kika samu akan haka? Ke fa addinin cewa yake biyayya wa mijinki ma ana kikikaka da ke yanzu haka. Ba wanda ya takura miki, ba wanda ya ɗauki makami akan ki, ba wanda ya sa ki akan mene? Akan raƙumi ɗin ya kai ki sahara ki. Bi mijinki shi ya zamo bala'i akan ki. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wa sam'aha, sai da aka wayi gari Ummu Shuraik sai da ta daina ji sosai. Wa basaraha, ganinta sai da ya zama saboda zunzurutun zafin rana da aka daura idanunta akan rana, sai da ya zama bata gani sosai. Wai meye dalili? Ta ce ita musulma ne. Riko da musulunci, ki gane cewa mata a da sun sha wahala wajen riko da addininsu. Saboda haka wa baqu yu'adhibuha li salasati ayyamin, ba su gushe ba suna azabtar da ita har tsawon kwana uku. Suna gaya mata cewa innahum yuriduna al'afwa anha in raja'at an islamiha, ba inda za ta yi ta samu sauƙi akan abin da ake bata, ta bar musulunci suke faɗa, ta dawo ina addinin su. Amma wakala tana cewa innaha, amma fa abquha bishamsi, suka batta a cikin rana, amma bata gushe ba, tana cewa tana nan akan addininta, tana nan daren dakam. Summa nazala ilaiha, ana haka Allah madaukakin sarki da ya tashi gwada musu aya, suna ganin azaban da suke mata dai sa ta bar addinin da bata gushe ba a cikin addininta. Summa nazala ilaiha, ana haka sai gashi Allah madaukakin sarki kawai tana zaune, innaha wajadat dalwan min alma'i ala sadriha, kawai sai ta ga guga kawai ya sauko ta saitin mene kirjinta. Fasharibat minhu marratan wahida, ta sha ruwa daga cikin wannan gugan sau ɗaya.
Summa akhadha minha, sai ta ɗaga kanta. Fa nazarat ilaihi, ta kalli wannan gugan. Fa iza huwa mu'allaqun baina samai wal ardi, sai gashi wannan gugan ta gan shi yana rataye ne tsakanin sama da ƙasa. Daga sama Allah ya turo mata guga da ruwa a cikin sa, ta sha saboda imaninta. Wannan ita ce Ummu Shuraik wanda ake kiranta da suna Gaziya, saboda ƙarfin imaninta, dogewanta da tsayuwanta akan addini, tsayuwarta da ta yi akan addini da riko da addininta. Saboda haka ta sha, summa nazala ilaiha, wannan gugan ya sake sauka, ta sake sha. Marratan saniya na biyu, ta sake daga kanta, ta sake gugan ya sake yin sama, ta sake wato ainihin ya sake dawowa, ta sha na uku. Hatta irtawat, har sai da ta sha ta ƙoshi, ta ji ya kai mata. Wa gasalat bihi ra'saha, ta karkata ta wanke mene kayinta da shi, wa wajaha da fuskanta, wa thiyabaha da kuma riganta. Falamma ra'aw ahla zawjaha, lokacin da dangin mijinta da suka kamo ta suka ga haka, kalula suka ce mata, min aina ataitil ma, ta ina kika samu ruwa? A ina kika samu ruwa Ummu Shuraik? Ya aduwatallahi, wai suka ce mata yake abokar gaban Allah. Alalin su ne wane? Su ne abokan gaban Allah. Qalu laha, haka suka gaya mata. Fa akhbaratuhum, sai ta ba su labari, anna aduwallahi man yukhalifa dinahu wa amrahu. Tace musu ai babban abokin gaban Allah shine wanda yake saba wa umarnin Allah kuma yake saba wa dinin Allah. Ku kenan. Tace wa innahu rizqun min Allah ta'ala, tace babu shakka wannan ruwan ya sauka ne, arziki ne daga wajen Allah madaukakin sarki. Kin ga Allah madaukakin sarki ya mata irin Nana Maryam kenan. Nana Maryam haka Allah yake saukar mata abinci daga gidan aljanna. Zakariya ya zo ya tambaye ta, anna laki haza? Kana tace huwa min indillahi, ya ce tace inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Saboda haka a Ummu Shuraik a lokacin da suka ga irin abin da ya faru, suka dawo da ita, suka ce yaya za a yi, ta ina ta samu wannan ruwa ta sha? To lokacin da suka ga tabbas fa lallai a kafu wajen sahara ne, ta ina za ta samu ruwa idan ba Allah ne saukar mata ba? Falamma ra'au zalika, lokacin da suka ga ka, aslamu jami'ahum, dukkanin sai suka musulunta hannunta. Kun ji yadda ake dogewa akan addini, yadda ake tsayuwa akan addini. Ko miji na yin ba daidai ba, tsayuwa ake yi a yi daidai a babin da ya kamata. Ko miji na saba wa Allah, tsayuwa ake keki mai ne biyayya wa Allah, sai ki ci gaba da masa nasiha da jawo hankalinsa har Allah ya karkato kansa ya dawo kan tafarki na ƙwarai. An ji wannan? Bayan haka ya faru, wannan mata Ummu Shuraik tana cikin matayen da suka zo ta yadda ta ba da auren kanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai ruwaya da yawa, su malamai suna cewa manzon Allah ya aure ta, wasu suna cewa a'a ya aure ta amma dai bata zauna tare da shi ba, tana gefe ne ita. Sai akwai maganganu na tarihi na malamai da yawa. Wasu kuma suna ganin cewa ma a'a ai bai aure ta ba a wannan lokacin. In wa nafsa lin nabi in arada nabi ay yasakiha khalisatan laka min dunil mu'minin, a lokacin wani ne ya aure ta ba manzon Allah ba. So akwai maganganu da yawa akan wannan. To amma dai muhallu shahid, abin da nake so in isar muku ku gane shine, ta ina Ummu Sharik ta samu wannan falala, ta ina ta samu wannan daraja? Tsayuwanta akan me? Addininta, ƙarfin imaninta. Saboda haka ke ma ki tsaya da ƙarfin imaninki, ki tsaya akan gaskiya, ki tsaya akan amana. Manzo Allah sallallahu yana faɗa akan cewa akwai halayya guda uku in Allah ya baki shi, ki gode wa Allah ko baki samu duniya ba. Hibzu amanatin, ko ki kiyaye amana, wa sidqu hadisin, ki zamo kina da gaskiya, duk abin da zaki faɗa ki dinga yin gaskiya banda ƙarya. Wa husnu khaliqatin, ya zama kina da kyakkyawan ɗabi'a, zamanki da ƴan uwan miji, zamanki da ƙannan miji, zamanki da wane da ƴan uwanki, zamanki da makwabtanki, duk ya zamo akwai kyakkyawan ɗabi'a tsakaninki da su. Wa iffatun fi tu'matin, ya zamo kin wadata da abincin gidanki, abin da kika samu shi da ki ci a gidanki, ki wadaci kanki da abin da Allah madaukakin sarki ya wadata ki da shi. An gane wannan? So saboda haka wannan rayuwa na biography Ummu Shuraik abun nasiha ne, abun izina ne, Abun ɗauka ne, abun wa'azi ne a tsakaninmu. Mu ji tsoron Allah, mu gyara zamantakewanmu. Kowa ta duba zamantakewanta tare da mijinta. Ki gyara zamanki tare da mijinki, ki gyara kyautata biyayyanki tare da mijinki. Ko da ana miki kuskure, ke ki bi Allah, ki nemi ladanki a wajen Allah madaukakin sarki. Mazaje su ji tsoron Allah akan hakkokinku. A yi ƙoƙari a kyautata miki gwargwadon iyawa. In babu, ki yi haƙuri. In akwai, maza ku ji tsoron Allah, ku nufaci matayenku. Duk abin da mutum ya samu ya nufaci gidansa da shi. Ka kyautata wa iyalinka daidai abin da Allah madaukakin sarki ya kyautata maka da shi. Alal musi'i qadaruhu, alal muqtiri qadaruhu, mata'an bil ma'ruf. Saboda haka wannan shine takaitaccen nasiha da za mu yi a yau insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Kurakurai da muka yi, Allah ya yafe mana. Bari ba ku dama, na san hala akwai tambayoyi. Na'am, inda masu tambaya sai su yi. Bismillah. Na'am. Da mai tambaya? Eh, ko da ba kan darasin da muka yi ba, in akwai wata mai tambaya, bismillah. Na'am. To babu tambaya? To muku tambaya kenan ni tunda babu tambaya. Eh? To bari muku tambaya dangane da ibada. Me hukuncin matan da ta yi sallah bata tada ikama ba? Me hukuncin macen da ta yi sallah bata yi ikama ba? Na'am. Mace idan ta yi sallah bata yi ikama ba ta da sallah? In jiwa? Eh? Me hukuncin wacce ta yi sallah bata yi ikama ba? Shin ikama wajibi ne a jikin sallah ma tukunna? Ko sunna ce muakkada? A kun ce ba babu tambaya hajiya, haka kuka faɗa. A'a, tunda babu tambaya kuma an tambaye ku, sai ku ba da mene? Sai ku ba da amsa. Eh? Sai ku ba da amsa. Idan mace ta tashi yin sallah ta manta ba ta yi ikama ba, ko kuma a haka kawai ba ta yi ikama ba, me hukuncin sallanta? Eh? Me hukuncin ikama tukunna tsakanin sallah? Wannan bai samu ba? Eh? Eh? To ga tambaya na biyu. Eh. Me hukuncin wacce ta yi sallah sai da ta idar da sallan tukunna ta tuna ashe ba ta yi alola ba? Ta yi wanka, ta yi wanka ne amma ba ta yi alola ba. Da ta fito ta manta sai ta yi sallah, ta yi sallan azahar. Bayan ta yi sallan azahar, ta yi sallan azahar sai da ta idar tukunna can ta zo za ta yi sallan la'asar ma ta ɗauko buta ta tuna a ashe fa ba ta yi alola ba, da zuwan ka ta yi. Me hukuncinta? Hukuncin kenan ba ta da sallah, sai kuma ta yi mene? Wancan shi kuma wancan sallar da ta yi fa? Eh? Na? Na'am? Hmm? To, hukuncinta a can, mu fara da wannan na baya. Mace ce ta yi sallah sai da ta idar da sallar tukunna kafin ta tana ta mene? Ba ta yi alola ba. Yaya za ta yi? Za ta koma ta je ta yi alola sai ta yi wannan sallah. An gane? To amma me hukuncin ta shine la rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ba ta da laifi tunda a halin mantuwa ne. To amma idan wani ya bi ta sallah fa, masalan kawarki ce, sai da kuka yi sallah ke kin yi alola, ita kuma kawai ta fito ashe ba ta yi alolan ba, ke kika bi ta sallah kuka yi jam'i a cikin gida.
To ke ya matsayin sallanki alalin kin bi limamin da bai yi alola ba? Eh, kin bi ta limanci amma ita bata yi alola ba. A ba maganar ta tafi gida bata gaya miki ba, a tana nan ta tuna, ta je ta ɗauki alo, ta ɗauko buta ta zo ta yi sallah. Me hukuncin sallar ki da kuka yi tare? Eh, ke da kika yi alolan kuma, ke kuma me zaki yi? Akan me zaki sake? To ku saurara hukuncin a musulunci. Ita za ta je ta sake sallanta bisa mantuwa, rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Amma ke da kika bi ta sallah fa ba za ki sake baki. Hukuncin ta bai mena ba, kaman kwatankwacin hukuncinta kaman hukuncin wanda yake sallah ne. Ku gane, mutum limami yana sallah alolansa ya warware, ai zai jawo wani sallan ta ruguje ko da a daura ne? Za a daura ne. To ita ma haka ne, sallan kina nan. Kun fahimci maganan? To sai mu koma tambayan farko da na muku, hukuncin wacce ta yi sallah ba ta yi ikama ba. Kun ce ba ta da sallah, dalilin me?
A'a, ba ta yi ba, tana da sallah in kama. Wani ya ce ba wajibi ba ne.
Wani ya ce ne, wani yana faɗan abu addini ne? Muna magana ne akan annabi. Annabi ne yake faɗa akan addini ba wani ba.
Malam, kada ba taɓa kiyaye cewa ga ayan ko hadisin ko me ba, amma dai tana
Aha. To me hukunci? A sauraron wa'azin me aka ce?
Ya ce tana da sallah.
Waye ya ce din?
Malami ne.
Wani malami? Wani malami ne ya ce din? A faɗi sunansa mu ji, waye ya faɗi hukuncin? Muna buƙata ne mu san hukuncin ya fito daga siƙa. Idan mace ta yi sallah babu ikama, mai hukuncin sallanta? Sallanta na nan? Ina dalilin?
Kamar yanzu yadda kika mana wa'azi ya shiga kunnen mu, kuma ba mu iya tunda a makaranta ne kuma mun buɗe kuma mun riƙe karatun, amma kuma ba za mu iya kawo ayoyi ko hadisin ko ba mu haddace ba, amma mun haddace wa'innan.
Eh, amma dai kun san hukuncin. To alhamdulillah, hukunci a shari'ar musulunci, saboda su malamai sun yi saɓani akan matsayin iqama, kamar mazhaban Malikiyya, wato Hanafiya da Hanabila da Shafi'iyya. Wasu na ganin kamar Shafi'iyya suna ganin iqama sunna ce muakkada, sunna ce mai ƙarfi. Wasu na ganin fardu kifaya ce akan maza kenan. Amma ga sauran mazahib waɗanda suke gani suna ganin cewa iqama akan mace ba farilla ba ne. Saraka idan mace ta yi sallah ba tare da iqama ba, mace ce ta yi sallah ba tare da iqama ba, salatu ha sahiha, sallanta ya inganta. Ina fata kun fahimta. Wannan shine maganar da yake cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama. An gane wannan? Sadaka idan kika yi sallah babu iqama, sallan ki yayi. In kin yi sallah da iqama, sallan ki yayi. An ji wannan? Yawa, to wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, shikenan. Ko akwai wani tambayan ƙarƙashin wannan? Na'am. Sunan mene? Sunan Zubaida. Sunan Zubaida suna ne wanda yake mai ma'ana, babu laifi a kansa. Mutum zai iya sa wa kansa, zai iya sa sunan yarsa da suna Zubaida. Daga zabada ne, yazbidu zubaidatan, ana babu laifi a kansa. Amma abin da ni nake faɗa cewa in kika tashi zaki suna wa ƴaƴanki, ki nemi sunan ƴaƴan annabi mana da ƴaƴan sahabbai, irin su Zainab, irin su Ruqayya, irin su Hafsa, irin su Aisha, irin su Amina, irin su Khadija, kamar irin su Asiya, irin su Ummu Shuraik ɗin nan haka. Irin wayannan sunayen ina iya nema Gaziya, ki sa wa ƴaƴanki. Irin su Rumaisa, kin ga Rumaisa, irin su Sumayya. Sumayya ita ce mace ta farko da ta fara shahada a duniya cikin mata. Na taba baku labarin ta nan ai. Sumayya, irin su Ramla, irin su Hamna, duk wayannan sunaye ne masu ma'ana. Wannan kika bibi tarihin su, tarihi ne mai kyau. Ciki akwai matan Annabi su Juwairiya, an gane? Kuma idan kika sa sunan, ki dage a dinga kiran sunan yadda ya zo a sunna. Juwairiya, a daina ce mata Zuwaira. Juwairiya. Rumaisa, a daina ce masa Rumasa'u. Rumaisa sunanta Rumaisa. Rumaisa. An gane? Yawa.
Aisha a daina ce mata Shatu. Khadija a daina ce mata DJ. Ko a dinga ce mata Hadiza, a kira ta da suna Khadija, asalin sunanta kenan. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ya dace. Sai aka kira suna mai kyau aka saba mutum a kira shi suna. Kin ga yanzu kaman Khalid, ai an bata sunan Khalid, Hausa sai dinga ce masa Haladu. Khalid ne. Khalid shine Haladu. Khalil suna ne mai kyau, Khalil sai su dinga cewa wai Halilu. Ha?
Malam, kamar irin su ba kamar irin su waye ɗin nan.
Na'am.
Kamar irin zamani yanzu haka sai a ce wai yayi girma ma yaro sai a ɗan canza mai ɗan kwalliya haka.
A wannan maganan banza ne. A sa wani suna wa yaro ko ya mace waya ce wai sunan yayi girma, ƙarya ne wannan. Ba wani suna da ya girma. In kika sa suna wa yarki Ruqayya, kira ta da suna Ruqayya, kina iya mata alkunya ne.
Ko ba uwar miji ba komai ba.
Ko ma uwar miji ne za a iya kiranta da suna. Lokacin da ke kira yarki sunan uwar miji Ruqayya, kin kira sunan yarki Ruqayya, uwar miji ke kira ko yarki? Sai dai a ce a maganar sakayewa kina magana ne akan wa? Akan Ruqayya yarki, ba kina magana akan Ruqayya uwar miji ba. Ita Ruqayya uwar miji ai sunanta maman wa? Maman wane ne sunanta yanzu? Yawa, amma babu laifi ki sakaye. In kin sakaye babu laifi, amma ai ba sunanta kike kira ba. Sunan wa kike kira? Sunan yarki kike kira. Saboda duk wani suna da ya dace a sunna, sunan Muhammad, sunan Ali, sunan duka kina iya sawa ƴaƴanki, haka mata. Amma abin da aka fi so, in kin saka suna mai kyau, ki yi ƙoƙari ki tarbiya wa ɗanki akan tafarki na ƙwarai. Kar ki sa wa ɗanki suna Muhammad, ki koma ki bashi ya lalace. A samu Muhammad ɗan Sara suka, a samu Muhammad ɗan wani, to za ki taɓa ki ji. In kin sa sunan Muhammad, ki zauri, ki tancaɗe, ki tsaya, ki masa tarbiyya, tarbiyya na ƙwarai. A samu lafiyayyen Muhammadu a gidanki, mahaddacin Qur'ani. Kar ki bari a samu Muhammadu mai tallan wiwi. Yawa. An gane yayi wannan kenan.
Malam, kamar a sa Zakariya, a sa waye, in aka zo aka ɗan sa ɗan sunan gayu.
Eh.
Suna ya ɓata ba a kiransa da wannan sunan yayi.
Ana ba laifi ba ne ai. Dukkanin sabon Annabi Muhammad, Abubakar, yanzu kin san sanin suna Abubakar? To sunansa ba Abubakar ba ne, sunansa Abdullah ne. Abu Huraira me sunansa? Abdurrahman ne. Duk suna da alkunyoyi a cikin su, wannan ba wani abu ba ne ba. So matsalar mu shine ba a karantar da mutane ne. Yawa, an gane? Yawa, so saboda haka babu laifi ki sa wa ɗan yarki suna kuma ki sa mata alkunya da da dinga kiranta da ita, ko laqab, ko ki mata laqabi da wani abu, wannan babu laifi akai.
Na yanzu to malam ana yin abu na gayu.
Allah ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu da lafiya. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arzuqna bi talabil halal. Allahumma arzuqna bi talabil halal. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa a'izna min sharri nufusina wash shaitan ووفقنا لطاعتك وجنبنا الإسيان واغفر لنا ولوالدنا والولدان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.